أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله الخالق الهادي إلى السبيل، إما شاكرا وإما كفورا. والصلاة والسلام الأتمان الدائمان على النبي الطاهر البشير النذير سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه المرشدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. وبعد، masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirinmu na Tafarkin Shiriya, wanda ke kawo muku hanya da kuma hadisai da ayoyi waɗanda suka zo akan hanyar da za mu tafi zuwa ga siraɗul mustaƙima, wato dai tafarki, hanya da za mu bi mu kai ga tsira a duniya, mu kuma kai ga tsira a ranar gobe alƙiyama. Allah ya datar da mu da abin da muke ji muke saurara daga wannan shiri. Amin ya rabbal alamin. Sunana Ummul Khair Abubakar Cigari da za ku kasance tare da ni ɗori akan maudu'in da muka ɗauko a wancan shirinmu da ya gabata, inda muka ɗauko maudu'i mai taken tarbiyya, wanda tarbiyya ita ce malamai suka fassara ta a matsayin shiryar da mutum ko dabba ko wani abu, a ɗauke ka daga kan mummunan abu zuwa ga kyakkyawan abu. Muka ce tarbiyya ta rabu kashi-kashi, akwai tarbiyya diniya, aqliya da tarbiyya sina'iyya. To mun dai yi bayani sosai akan tarbiyya a shirinmu da ya gabata, sannan muka ɗauka ɗabi'u har muka gangaro kan ɗabi'u waɗanda idan mutum ya siffanta da su za a iya kiran shi da mai tarbiyya, sawa'un namiji ko mace. Tunda mun ɗau tarbiyya diniya, wato dai tarbiyyar da addinin Musulunci ya tsara mutane su zamto a kanta. Na farko akwai, muka ce kunya, inda muka ji yadda kunya take a addinin Musulunci da hadisai da suka yi magana akan kunya. Muka gangaro kan haƙuri, inda muka ji shi ma haƙuri ya matsayinsa yake, ɗabi'a ce da ita ma in aka siffanta da ita za a kira mutum da yana da tarbiyya, sawa'un mace ko namiji. To muka tsaya akan haƙuri, yau kuma da izinin Allah za mu ɗora akan ɗabi'a ta gaba wadda in ka siffanta da ita za a kira ka mai tarbiyya diniya, wato dai tarbiyya ta addini, wacce kuma mafificiyar tarbiyya ita ce tarbiyyar addini. Duk wata tarbiyya da za a yi batu wato a sauya ka daga kan mummunan abu ka dawo kan kyakkyawan abu, dukanta baya ce. Mafificiya afdalu tarbiyya ita ce tarbiyya diniya, saboda ita ta fito ne daga masanin bayi, masanin halitta. Yau wani tsari na wani mutum da ya zauna ya tsara ga kaza da kaza da za a tsara rayuwarka ta daidaita, baka da wani matsaloli, baka da tension, zero tension, ko baki da wata matsala in kika bi wannan hanya, duk minus ne akan tarbiyya diniya, wato dai tarbiyyar da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya koyar. Domin shi ma yantiqu anil hawa, baya magana face abin da aka yi masa wahayi da shi, Allah ya saukar masa. Shi kuma Allah shi ne mahaliccin bawa, shi ya san me zai aikata, me zai iya yi, me ba zai ba, wace hanya za a bi ɗan adam tunaninsa ya daidaita, ya sauya, ya bi layi mai kyau. Allah shi ya san haka, saboda shi ya fi mu sanin kanmu. Don haka ne tarbiyya diniya ta zamto afdalu tarbiyya, wato dai mafificiyar tarbiyya. To a ciki ne muka ɗauki waɗannan ɗabi'u, yanzu kuma za mu ɗora akan ɗabi'a ta gaba wadda ita ce amana. Amana tana daga cikin ɗabi'un da in ka lazumce su za a kira ka da mai tarbiyya, ko in kika lazumce su. Amanan nan kuma malamai sun kasa ta kashi-kashi, inda suka ce akwai amana da take tsakanin bayi da mahaliccinsu, wacce Allah Maɗaukakin Sarki ya faɗa a cikin Alƙur'ani mai girma, yake cewa: "Inna aradnal amanati alal jibali fa abaina an yahmilnaha wa hamalahal insan." Mun bijiro da amanoni, wato dai na tashri'atu da taklifatu, ɗore-ɗore irin na shari'ar Allah, kaza wajibi ne, kaza haramun ne, kaza mubahi ne. Mun bijiro wa duwatsu wannan amanonin da sauran wal jibali, da duwatsu da bishiyu da sauran halitta baki ɗaya. Allah ya ce fa abaina ay yahmilnaha, Sai suka ce, ya Ubangiji, ba za mu iya ɗauka ba. Aka bujiro da ita ga mutum, fahamala hal insan, sai mutum ya ɗauki wa'innan amanoni ya karɓa. Duk da dai malamai sun ce dama wannan zaɓin da ta'aridin da Allah ya bujiro da amanar zaɓi ne takhyiri ga su duwatsu, mu kuma zaɓi ne taklifi gare mu. Wato dai dole an tsara za mu ɗauka ɗin, don haka ne ma da aka bujiro mana da shi muka ɗauka. Domin me? Allah Maɗaukakin Sarki ya ce innal insana kana zaluman jahula. Mutum ya kasance mai zaluntar kansa kuma wanda bai san mecece amanar ba, shi yasa ya ɗauka. To amma in aka yi la'akari da ayar da Allah Maɗaukakin Sarki yake faɗa, yake cewa inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura, mun shiryar da ɗan adam tafarki, tafarki na daidai da wanda ba na daidai ba. An faɗa maka wannan hanyar in ka bi ta ɗoɗar har aljanna, wannan kuwa in ka bi ta ɗoɗar za ta kai ka ga ramin halaka, wato wutar jahannama ko jahimu da sauran halaka baki ɗaya. To idan muka duba wannan, sai Allah ya ce imma shakiran, da aka nuna ma hanyar aljanna, aka nuna ma hanyar wuta, sai Allah ya baka hankali, ya baka ilimi. To da ya baka hankali, ya aiko maka da manzo, ya yanke maka hanzari. Imma shakiran, ko dai ka gode wa Allah da wannan baiwar da ya maka, ka bi tafarkin da zaka je ga tsira, wa imma kafura, ko kuma ka butulce, ka nuna baka ga ni'imar da Allah ya baka, kafirce wa Allah, ka je zuwa ga ramin halaka, wal iyazu billahi, Allah ya kiyashe mu baki ɗaya. Wannan shine abin da yasa ake la'akari da cewa tarbiyya matattakala ce. To wace matattakala, wace hanya za mu bi mu hau wannan matattakala har mu hau ga inda za mu kai ga tarbiyya? Shine ilimi. Al'ilmu shine matattakala. Ilimi shine zai kai mu ga yadda za mu san yaya tarbiyyar take, wato dai tarbiyya diniya ta addinin Musulunci. To shi kuma ilimi, ya za mu samu ilimi? Allah yana ba da ilimi idan ya so, yana cewa wa allamnahu min ladunna ilma, mun sanar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallama daga ilimi da ke gare mu, mun sanar da shi ba tare da ya zamto ya yi koyi karatu ko ya koyi rubutu ba. Amma waninsa sai ya zamana sai ka koyi karatu da rubutu. Abin da zai kai mutum ga samun ilimi, ya yi ƙoƙari ya iya karatu, ya iya rubutu, to shi kenan ya samu mabuɗin ilimi. Shi kuma ilimi shi zai kai shi ga tarbiyya diniya, wadda ita kuma tarbiyya diniya dama mun faɗa ma'anar tarbiyya shine ka bar mummunan abu ka koma kyakkyawa. Kaga ko daga sanda ka bar mummunan abu ka koma kyakkyawa, ka zamto zaka je ga matsera kyakkyawa, wanda shine sunan wannan shiri aka ce Tafarkin Shiriya. In muka bi wannan hanya ta tarbiyya, shikenan mun tsira, mun shiryu, mu tsira a duniya, mu tsira a lahira. To wannan shine amana kenan. Sai abu na gaba, gaskiya. Ita gaskiya ita ce ka ajiye komai a mahallinsa. Ajiye komai a mahallinsa shine gaskiya. Misali, sai aka faɗi magana, ga yadda aka faɗe ta, sai mutum ya zo ya faɗe ta akasin haka. Kun ga yayi ƙarya kenan, wanda shine akasin gaskiya. Bai ajiye maganan nan yadda take a mahallinta ba, yayi ƙarya. Gaskiya ta zance kenan. Akwai gaskiya ta kai a karan kanka ka zamto mai gaskiya. Wani a koda yaushe ƙarya ne. To gaskiya tana taimakon mutum wajen ya zamto mai tarbiyya. Duk wanda ya siffanta da gaskiya ba zai yi ƙarya ba. To lallai zaka ga yana daga cikin masu tarbiyya, wanda a yau, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, zaka ga mutane haka kawai mutum sai ya zauna ya ƙirƙiri ƙarya, ba a yi ba fa, zai iya rantsewa da Allah ma akan an yi wannan abu kuma ba a yi ba. Ko ƙaramar ƙarya da mutane suke rainawa, yanzun nan za a kira ni a waya, ko in ce za a kira mutum a waya, kar na sa lamirin da kaina, in Allah ya yarda ba za mu zamto cikin masu haka ba. Kana ina? Hala jira ake. Ina gu kaza ko na taho nan kuwa ina daga kwance a gida, ban ma fara shirin tahowa ba, gani nan a hanya. Irin wannan ƙarya ce muna raina ta, wanda kuma rashin tarbiyya yake sa mutum yayi haka. Wanda mun faɗa mene tarbiyya? Ka bar mummunan abu ka dawo kyakkyawa. To ba mu bar mummuna ba, mun yi mummunan abu ƙarya, mun ƙi yin gaskiya wanda ɗabi'a ce ta tarbiyya. To sai mu zamto muna faɗakantuwa domin mu zamto masu tarbiyya, mu guji yin ƙarya. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ya ce, la yazalul mar'u Yakzib, mutum ba zai gushe ba yana yin ƙarya, yakzibu, yana yin ƙarya, hatta yuktaba inda Allahi kazzaban, har sai an rubuta shi a gurin Allah a lauhul mahfuz, a can inda ake rubuta shaida ayyukan bayi, sai an rubuta sunansa kazzab. Ya Allah, yau ko a cikin mutane ne, ba a gun Allah ba, aka ce yau wane sunanka maƙaryaci, ko wance, a faɗi magana da aka yi kaza, aka yi kaza, aka kaza, ke a gun wa kika je? A gun wance mana. To ke har zancenta abin dubawa ne, wannan maƙaryaciyar? Ko kai da wane ya faɗa har ma ka ji wannan maƙaryacin, ai duk abin da ya faɗa kawai cewa zai Allah ɗaya ne na yadda, shi ma ba dan ya faɗa ba, dan na san haka ne. To ko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, yau ko a mutane ka samu wannan shaida, ai fa'arun alaik, kunya ne, abun kunya ne, aibu ne a gun mutum, ballantana yau a gun Allah mala'iku su rubuta kazzab. To Allah ka kiyashe mu. Wanda kuma mutum sanda za a rubuta hakan ba sanar maka za a yi ba, ba cewa za a yi wai yau za a rubuta ka a gun Allah kazzab ba, a'a, matattakala ce ita ƙarya. Shi saɓo ma kowane abu matattakala ne. Kana farawa da ƙaramar ƙarya kaɗan kaɗan, kana yi kana yi har ta zama jiki, sai ka ji ma ka ma yi ƙaryar baka jin ƙarya kai, kawai normal zance ne aka saba, ba wani abu ba ne, da wasa kake. To wannan wasan a guje shi, domin babu wasa a addini. Mu kula ƙwarai da gaske domin kada Allah ya rubuta mu cikin kazzabuna, wato maƙaryata. Allah ka kiyashe mu, ka sa mu cika da imani, ka datar da mu a rayuwar nan ta duniya da gobe ƙiyama. Duba da yanayin lokaci, a nan za mu tsaya ta wannan shiri namu na Tafarkin Shiriya. A madadin sashenmu na New Media nan gidan rediyon Kano da kuma shugaban gidan baki ɗaya Alhaji Abubakar Adamu Rano da Malam Taufik da ya ƙoƙarin har shirin ya zo gare ku, sunana Ummul da Abubakar Cigar nake cewa ku tara da mu a shiri na gaba in Allah ya kai mu.